To, ina yi muku assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Ina muku barka da zuwa kamar 'yan uwanku da ba su daɗe da tafiya ba. Kuma alhamdulillahi, kusan kamar ku da kuka zo daga Zaria ɗin, a cikin wannan suka tafi yanzu ko ɗazu akwai mutanen Zaria ɗin. Alhamdulillahi, ƙoƙarin kunnen dai ina yaba mashi ƙwarai da gaske. Duk lokacin da Allah ya kawo ni arewa, gaskiya mutanen Zaria to sai dai godiya. To, a magana kuma akan waɗannan abubuwa da kusan na zato duk wani wanda yake wannan cikin wannan tafiya, ba a nan arewa ba, ina zato a duniya baki ɗaya, sakamakon zaman da aka yi na kotu a jiya, maganar kenan ƙwaya ɗaya. Na zato rashin samun ma samu na ta layina, saboda layuka na ranar ita ran Juma'a, na samu kaina a hanyar Abuja saboda mushkilan mota. Na bar mota ɗin, na cire jakana, na bar ta a jere za a yi aiki, ni kuma na da wani taro na gaggawa a Abuja. So na cire jakata da wayoyina baki ɗaya, manya ɗin guda biyu ko uku ma a ciki, da ƙarama guda ɗaya da manya guda biyu, na bar su a cikin jaka ɗin. To, bayan jaka ɗin dai miraculously an ɗebe jakunkuna ɗin wallahi. I mean sorry, an ɗebe wayoyin wallahi, an ɗebe. To shi yasa ina ga mutane ma da yawa ba za su same ni ba, duk da cewa layi guda ɗaya an dawo da shi, ɗayan ya ƙi dawowa har yanzu. To abin da nake ƙoƙarin faɗa, da Allah ya sa akwai waya ɗin ma, da saƙonnin Allah kaɗai ya san adadinsu. A jiya dai zuwa yau da saƙonnin Allah kaɗai ya san adadinsu. To, ku mutanen Zaria da duk ku duma, in kuka yi haƙuri, waɗannan da suka tafi mun tattauna da su na tsawon wurin awa 1.5 kuma sun taɓa. Sun sajjala shi, that is recording. I won't know ko za su saki ko za su saki ba. Wallahu alam, saboda gaskiya akwai 'yan kalmomi masu nauyi, kuma kamar ko da lokaci na nuna rashin buƙatar a saki ɗin, saboda ina da masaniya irin wannan zama aka yi, wasu kamar 'yan ku irin ku, duk da cewa ku ba kun zo da sunan 'yan makaranta ba, kun zo da sunan 'yan Ashabul Kahfi ko kuwa mabiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To wancan zama kun tuna akwai wani abu da ya faru irin wannan, muka tattauna lamarin da al'amari ne wanda ya shafi tambayoyi wanda watakila yana da nasaba da karatuttuka da suke karanta, wato fannukan ilimi da suke karantawa a jami'a, suka zo su tabbatar da wasu ababe, wanda shine ya jawo maganar sharif, sharif, sharifai, sharifai, sharif, sharifai mutan ɗin nan aka yi ta maganganu yauwa. To ai kaga irin wannan zaman naku ne wanda ko na ce tunda abu ne wanda ya shafe su kawai kuma sun ji abin da suke so shi kenan su tafi da shi. To a cikinsu sai aka samu wani ya fitar. To ban sani ba su ma zaman da muka yi da su ɗazu na dai nuna cewa abu ne wanda ya shafe su, duk da cewa tsantsar abin da ya shafi shari'a ɗin shine muka tattauna. To abin da nake ƙoƙarin faɗa shine ko da Allah bai sa sun saki ba, ga lambobi waccan takardar da kake gani, wato lambobin su mutanen Zaria ɗin ne. Zan iya ba ku lamba guda ɗaya, su za su iya tura muku don za ku ji amsoshin da na bayar. Don ina zato dai a duniya baki ɗaya ba ta bi na bashin wannan magana ta maganar lauya ko lauyoyin Malam Abdul. In dai duniyar na bi na a hankali ta san na riga na faɗi, ni na san cewa malam bai da lauyoyi, kuma kamar ina dai ta faɗa cikin dattijantaka ne wannan magana.
Cewa shi SAN ɗin da ranar da bai zo kotu ba, na yi magana. Na yi magana irin jirwaye mai kamar wanka, tare da ina gaya wa duniya cewa ɗazuma na gaya wa 'yan uwanku cewa ina da tabbacin cewa ba rashin mai ne ko jirgi ko wane ne ya hana shi zuwa ba. Ina da tabbacin akwai wasu abubuwa a ƙas. Ina da tabbacin cewa gwamnatin Kano ta haɗu da shi. Ina da tabbacin kuma shi ya haɗu da wasu abubuwa. Ina ma da tabbacin ya roƙi wasu abubuwa daga gwamnati da abin da ya kama da irin wannan. To, na faɗi wannan already cewa ba ko daidai jirwaye ne mai kamar wanka, amma shugabancin Ashabul Kahfi a lokacin da na yi wannan magana da ma shi na turawa da saƙon cewa ina jin tsoron abin da ya hana SAN ɗin nan zuwa, ina tsoron Allah ya sa ba mutanen gwamnati ne suka haɗu da shi ba. Su ma sauran lauyoyin malam ina tsoron Allah ya sa gwamnati ba ta haɗu da su ba. Ina so ku je ku bibiyi, akwai ana rubuta ku, an ce ana rubuta zama na ɗaya, na biyu, na uku, to ku je ku bibiya za ku ji inda ne magana ɗaya bayan ɗaya akan wannan. To ai shi ai ma sakamakon wannan bayani da na yi shi ne aka samu wasu masu amfani da wannan kalma ta tahqiqi cewa ni bana tahqiqi. An samu wanda yake cewa bana tahqiqi, ya ce ma a sanar da ni na dinga tahqiqi, su suna da masaniya. Shi wannan SAN ɗin abin da ya hana shi zuwa shine rashin mai, rashin jirgi. Su suna da wannan masaniya ne ina yin magana kaza kaza kaza. To yau tahqiqin ya bayyana, wataƙila ya zama ta hafifi, ya tashi daga tahqiqi ya zama ta hafifi. To kullum muna faɗa gaba gaɗi, muna gaya muku, ba ma gaya muku komai sai gaskiya, ba ma gaya muku komai sai abin da ya tabbata. Masu hauragiyan cewa dinga tahqiqi, to gashi yau Allah ya bayyana wanne ne gaskiya. Kuma a lokacin da muka faɗa da sun ƙyale mutanen da muke aikawa da saƙo, wato ma'ana shugabancin Ashabul Kahfi, musamman masu kula da harkokin shari'an nan, da sun ba su dama sun yi amfani da amincin da ke tsakani, sun saurari bayanai na, an tuntuɓi abin da nake nufi, da Allah ya sa wasu illolin ba su samu ba. Dama mukan aika da saƙo ne saboda kuma mu samu dama a level namu mu tattauna yadda za mu samu mafita. To galibi ko kusan sau biyu kenan na aika da irin wannan saƙo, irin waɗannan 'yan gani na iya ɗin wanda su suke ganin sun gane sun iya, masu tahqiqi ne su, sai su hana, sai su zo da maganganu su harzuƙa mutane, su hana a yi wani abu. To gashi dai aƙalla dai abin da ake cewa ya ƙare shi ne ƙarya ba gaskiya ba. To a ba abi na bashin wannan, na faɗa cewa ina ji mana tsoron cewa ba mu da lauyoyi. Wataƙila lauyoyin nan ina jin tsoron gwamnati tana haɗuwa da su. Kaga a cikin jirwaye mai kaman wanka ne, amma fa ina da tabbacin ana haɗuwan da su. Kuma abin tsoro ne mutum kai tsaye ya yi wannan magana, dalili saboda akwai mutanen da su ne suke da damar su kai wa malam bayanai, kuma bisa amincin da yake da shi a kansu, duk abin da suka zo da shi yakan ɗauka gaskiya ne kuma yakan yi aiki da shi saboda su ne amintattunsa. To in ka yi magana da ba su sani ba ta saɓa wa bukatansu, to za su iya fassara ta wani iri. To shi yasa na yi jirwaye mai kamar wanka da fatan su yi bincike. To at last dai ai gashi jiya an ce a kotun malam da bakinsa ya faɗa shi ya sallame su, ba wai su ne suka janye ba, a shi ya nemi baya buƙatar su. To me yasa baya buƙatar su? Saboda masu cutarwa ne ba masu taimakawa ba ne. Kuma abin da na faɗa indirectly kenan a cikin wancan zama. So kawai dai ɗazu na yi ta bayani, na yi bayani gaskiya da ya kai wurin minti 40 akan waɗannan lauyoyi. In kuka je kuka sami 'yan uwanku za su ba ku. Alhamdulillah duniya za ta gazgata na faɗa cewa malam bai, ina jin tsoron lauyoyin malam ɗin nan kila kiyasai ne ko kunamu ne. To kuma sai mun yi da gaske. Na farko dai babu yadda za mu yi mu bari a ce muna da rai, sai dai idan Harshen namu bai kai a saurare shi ba. Muna da rai mu yadda da cewa malam gwamnati ta bashi, gwamnatin tarayya ta bashi lauyoyi. Kuma in har alƙali na da ƙarfin zuciyar da zai faɗi wannan, to mun tabbatar akwai wani abu a ƙas. Kamar yadda muka samu saƙo, kuma alhamdulillahi saƙon ya ishi malam, kuma za mu sake maimaita muku saboda yanzu ba wani maganar ɓoye-ɓoye. Ba wa malam dama sama da satika 2 ko 3 ma, ana cikin tsakiyar azumin nan, wani daga cikin makusanta ya samu bayani cewa alƙali za ce zai ba wa Malam Abdul Jabbari dama ya gabatar da wannan wato audio memory da yake so ya yi a kunna shi, amma an samu bayanin cewa sun shirya wani makirci irin wanda suka shirya a zaman da aka yi na da suka kira shi muƙabala, cewa za shi alƙali zai ba in ba tambayoyi zai ba, interrogation zai yi irin na police. A cikin wannan clip ɗin sun shi amin cikin memory ɗin bayanan malam ɗin sun cicciri wuraren da alƙali zai yi tambayar da suke zaton Malam Abdul Jabbari ba zai iya amsa ba, don ba za su nemi ya buɗe littafi ba, sai dai su ƙuƙume shi a cikin waɗannan bayanai da ya yi, su tutsiye shi ya yi bayani irin wanda suka yi mishi a mai sunan shi wancan zama da aka yi aka kira shi muƙabala. To alhamdulillahi, a ji ɗazu an tabbatar min da safe cewa wannan saƙo ya samu malam, wannan shirin da suke masa. To kar ku manta, watanni wa sati ɗaya bayan na bar Bauchi zuwa na farko ɗin nan da na zo arewa, na yi magana a wannan page da na buɗe, amin wannan farfajiya da na buɗe na kira ta da ramin ƙarya. Kar ku manta na yi magana cewa suna yi wa malam wato ramin da za su burma shi a ciki. Aka samu wata mata ta zage-zage, ta dinga zagin su Alhaji Musa Fali, ta dinga zagin mutanen kirki, ta dinga ganin ma kamar wani magani suka yi mun, kaza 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 kaza, su ba za su tsorata ba su. To gashi komai dai alhamdulillahi, in mutum ya haƙuri, Allah kullum bai taɓa zama tare da ƙarya ba, da gaskiya yake tare. To gashi wannan alƙali ne yau ya a zaman an ce za a bashi ba Malam Abdul Jabbari dama ya gabatar da wannan karatu da yake so ya gabatar, kuma bayani ya zo daga bakin alƙali za su ƙuƙume shi. Wannan shine abin da muke faɗa, kuma na faɗa babu da yadda za a yi wannan alƙali ya zamto tare da Malam Abdul Jabbari, tunda magana ce da ya ci ya sha, ya yi alƙawarin abin da ya alƙawari, wanda suka sani sun sani, wanda ba sani ba ba su sani ba. Kuma wani ɓoye-ɓoye yanzu babu, za mu gaya muku gaskiya. To kawai dai babban magana ita ce ba za mu kwanta mu bacci ba, ba za mu dakata kuma masu yin surutan da ba sa iya yin komai sai surutun ba, don in muka bari za su kai addinin musulunci su baro. Don me? Don wannan bawan Allah, Allah ya tashe shi ne ya zama mujaddidin addininsa, mujaddidin hadisan annabinsa da tsabtace addininsa. To idan muka dakata 'yan bani na iya, to zai zamto tarihi ya maimaita kansa. Don haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kada gwiwoyinku su sanyi. Wallahi muna nan a tsaye sai abin da ya ƙaru, abin da yake ɓoye ma ake yi na ƙoƙarin karya waɗannan mutane 'yan maja ya girman da ba za mu iya bayyana shi ba. Saboda haka ba ma bacci. Waɗanda kuma surutun suka iya ba sa iya yin komai sai surutun, sai ƙaryar soyayya ɗin. Allah ya yi mana maganin wanda duk ba sai amfanar da mu ba. Saboda haka a gurguje da Allah ku yi haƙuri, in kun koma zan ga waccan takarda, sai ku ɗau kowace lamba a cikin mutanen Zaria ne su suka yi, su suka taɓa. Sun zo daga mutanen Zaria da Kano da Kaduna duka. Yanzu nan bai fi awa 2 ba muka gama zama da su mai tsawo, na yi bayani ya fi awa 1 da wani abu. So do Allah sai ku koma wurinsu. Amma game da maganar shari'a, ai kun san na faɗi komai. Kuma yanzu ma ba za mu bari ba, kamar yadda muka faɗa, wai gwamnati ta ba Malam Abdul Jabbari lauyoyi. Kuma an zo ɗaukan wasu ma, tunda babu yadda za a yi shari'an nan babu lauyoyi.
Akwai rantsatsu mutanen kirki, lauyoyin da suna tsaye suna buƙatar su zo su yi aiki wanda daidai yake da wato su zubi da jininsu akan kare wannan bawan Allah, amma an kakkare an hana. To a yanzu ma a ɗauka in Allah da za mu shawarwari da makusanta, a wurin ɗaukan ne ake samun matsala, tunda an yi so ɗaya, an yi su na uku kenan, ga har ana ta rubuce-rubuce cewa mun kori lauyoyi ɗaya, biyu, uku. To kaga a wurin ɗaukan ne ake samun matsala. Don Allah da dai bana son gaya muku komai, ina dai da ɗan taro da insha Allahu da zan yi a ranar Lahadi. Na fatan Allah Ubangiji ya zo mana da muku. To ina yi muku godiya, sai ku koma ga menene waɗancan wancan zama da muka yi. Don Allah akwai wani abu da na so in faɗi a wancan zama, duk da cewa ina da ra'ayin kar su sake saboda nauyayen kalmomin da suke ciki wanda na yi su na khasawan da suke gabana ne, saboda in sakan musu ilimi wanda yake tsaftatacce cikin dukkan wannan lamari. To a yanzu ina ganin in za ku saki wannan, duk da cewa na ga abu ne wanda bai fi minti 1 ko 2 ba ko? To in har za a saki, to ina da saƙonni guda biyu, don a can ɗin na saki wani saƙo a ƙarshe, shine kiraye-kiraye da na ji ana ta yi. Alhamdulillah, akwai malam shi malam na Bauchi, Malam Sadiku, wanda alhamdulillah yana daga cikin kwamiti na harkokin siyasar mu wanda muka samar. Na ji an ce ya shiga Qibla FM, amma gaya min cewa ya yi ta nema na don mu tattauna kafin a yi. To alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi bayanin da daman shi ne harshe na abin da Maulana Shehu Ibrahim ke faɗi. Wa azkuru baitin qila qabli fa innahu maqali wa hali halatir riqi war ranki. Idza kanat al aqdaru min malikin mulki fasiyani anni ma yasuru ma yabki. To abin da Malam Sadiqun nan ya faɗa harshe na ne, zuciyata ce. Na faɗa muku a wani zama can a baya, in kuna an ce ana lissafi ko a ce zama na ɗaya, na biyu, na uku, to ban san kowanne ne ba. Amma ai na faɗa in akwai wani wanda ya zamto wajibi ya fito ya yi siyasa ko ma wace iri ce, ko ya zaɓa ko a zaɓe shi a yi gwagwarmaya ko ya takara, to mutanen Ashabul Kahfi ne. Me yasa? Saboda daga shekara ta 1999 da aka saki wannan siyasa ake yi, babu wanda ya ɗanɗani siyasa in tana da amfani kamar mu, in ba ta da amfani kamar mu. Dan ita ce ta ɗaure mu, ita ce ta rufe mana masallatai, ita ce ta rufe mana makarantu, ita ce ta mai da mu kamar wani wato gaiwa a cikin kifaye, kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Ita siyasa ce. Waɗannan fannoni suna nan, fannonin Ƙadiriya, Salafiya, miyagu da shugaban da yake jagorantar ta, wanda ya ƙi Allah, baya ƙaunar Allah, Allah baya ƙaunarsa, bai da iko, ya rasa yadda zai yi da Malam Abdul Jabbari, ya rasa yadda zai yi da tafiyar Malam Abdul Jabbari, ya rasa yadda zai yi da almajiran Malam Abdul Jabbari, da ƙarfin makircinsa, da ƙarfin tsafe-tsafensa, tun da matsafi ne duka ya yi, da ba da guba. Allah ya raya Malam Abdul Jabbari, saboda haka ba zai iya ba. Ɓangaren salafiyar 'yan wutan, tsantsan 'yan wutan, babu abin da ba su yi ba. In kuka tuna, babu hanyar da ba su yi ba. Sun yi ƙoƙarin ma su zo su harzuka almajiran malam ɗin, a yi rigima, a ƙona masallaci, a kira su 'yan ta'adda, a rufe su. Allah ya hana, saboda tsarkakakkun mutane ne, mabiya Ashabul Kahfin ba su samu dama ba. Duk hanyoyin da za su bi sun bi. Mutanen Izala, mutanen salafiya nake nufi, su bi abin da ba su yi ba, sun kasa. Ya kuma kai su ƙasa, ya takale su da maganar ilimi, su fito a yi duka dai abin da za a yi. Kun san abin da ya faru, kun ma fi ni sani. Sun kasa. Mutanen 'yan uwan Tijjana, kar ku manta, sun bi ta hanyar Malam Isa Rabi, sun haɗa Malam Jabbar da dukkanin Tijjanawa, illa waɗanda suka rage masu hankali da Allah ya azurta muna cikinsu. Har ɗan Boko Haram sun kai sunansa a Abuja, lokacin da in an ce mutum ɗan Boko Haram ne, gwamnatin Najeriya na kawar da shi. 'Yan uwan nan namu Tijjanawa sun je sun gaya gwamnatin tarayya cewa yana tara makamai, ɗan Boko Haram ne.
Allah ya kuɓutar da shi. To abin da nake ƙoƙarin faɗa, waɗannan gungu su ne suka rasa yadda za su yi, sai da aka samu wani ɗan wutan irinsu da sunan gwamna, shi ne suka shiga ƙarƙashinsa, suka yi amfani da wato farfa, wato tuta ko lema ta gwamnati, sannan ne suka cimma burinsu, aka rufe mana makaranta, aka kama malamin. To kenan kaga mun fi kowa sanin gaba da gaba ba a isa da mu ba. Kowane irin gaba da gaba za a yi, ko na ilimi ko na tsiya ɗin ne ma, ba yadda za a yi da mu. Amma an yi amfani da gwamnati, an rufe mana masallatai, an rufe bakunanmu, an rufe malamin duka. Kenan mun fi kowa sanin matsayin siyasa, mun fi kowa sanin in sharri ce in alkhairi ne. Kenan kiraye-kirayen nan ba ma buƙatar wani ya kira mu a wannan zaɓe mai zuwa, saboda wannan makami kurum na siyasan nan shi kaɗai za mu yi amfani da shi mu yi maganin dukkan wanda ya kamata mu yi maganinsa, muke buƙatar mu yi maganinsa, mu karɓi Kano mu maiwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama Kano kamar yadda take gidansa ne. Wannan shi za mu yi amfani da shi. Saboda haka na ji daɗin wannan an ci ana ta kiraye-kiraye, ai mutanen Annabi a Kano da sauran jihohi ma ba sa buƙata daga misalin abin da ya sami Malam Abdul nan, ba ma buƙatar ma sai an tunasar da mu. Mu ne ya kamata mu tunasar da wasu, kuma yawan mu ya kai mu juya 'ya'yan iska mu sanya 'ya'yan kirki a gidajen gwamnati da sauran majalisu na tarayya da na jiha. To, a wancan zama da ne na ɗazu, na aika da wani saƙo. A maimakon dukkanin, dan an ce min shi Barista Hashim shi ya fara yin wannan magana, an kuma ɗazu kafin mu yi abin nan ɗin da safe sun kunna mun shi barista ɗin yana faɗa cewa Kano wannan zaɓe mai zuwa mu za mu karɓi Kano, mu za mu fitar da gwamnati, wannan tsinanniyar gwamnati za mu sa ta mutanen kirki. Na ji sun samun ɗazu. To saƙon da na faɗa shine, na ce abin da Barista Hashim yake faɗi ya wuce saƙo na baki cewa a fito a yi siyasa, a fito a yi rijista, a nemi katin rijista. Saƙon ya wuce haka shi a kan kansa. Na ce oh, abin da ake kira officially, kuma ni zan yi declaring wa duniya ta ji cewa ina kiran Barista Hashim, kalmomi sun ƙare, yanzu lokacin aiki ne. In yana da niyya, in bayi da niyya, ni na sa masa niyya ya zamto ɗaya daga 'yan takarar da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su zaɓa a makamin da ya dace. Amma dai ya fito yau, shi ba barista ne zalla ba, ba mai taimakon gaskiya da baki ne zalla ba, ba mai taimakon da gaskiya da profession ɗin zata da sana'arsa ta lauya zalla ba ne. Yanzu a cikin wannan sati ya fito a matsayin shi ɗan siyasa ne, ɗaya daga 'yan takarar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mutanen Kano kuma su za su yi shawarar wace kujera ya dace da ita, kila ta gwamna, amma dai a maimakon al'ummar musulmi wanda ke tare da manzon Allah da 'ya'yan gidansa, ina kira, kuma ba kira nake ba, Barista Hashim ya fito yanzu ɗan siyasa ne, ni na tsaye da shi a ɗaya daga cikin 'yan takararmu, kuma mutanen Kano su ne suka san kujerar da ya fi dacewa da ita. Na aika da wancan saƙo. To abin da ya sa na maimaita muku, babu mamaki kuma za ku saki ɗan wannan hauragiya da nake yi. To in kun sake ta, kenan za a ji wannan saƙo, tun da wancan ɗin ni na ƙi cewa su sake shi saboda nauyayen saƙonnin da na ba su. Wannan saƙo ne da nake gani ya fi kama da a ce ku 'yan boko kuke kiransa private. To wannan saƙo, Barista Hashim, in Allah ya sa kun saki, to duniya ta ji yana da shiri, bai da shiri, ni dai na kiransa ya fito ɗaya daga ɗan takararmu kenan. Sannan kuma za mu ci gaba da lalubawa gaggan tsayayyu a gidan annabin nan a cikin wannan hidima da ake yi.
Sannan za mu ga waye da waye kuma zai biyo baya. Amma Barista Hashim dai yanzu ɗan takara ne na dukkan wanda ke tare da Manzon Allah da 'ya'yan gidansa, yana so baya so, magana ta ƙare. Hatta jam'iyyar siyasa ɗin za mu zaɓa masa. Wannan saƙo ya isa, ya kai duk inda zai kai. Kowa ya sani a zuciyarsa cewa yanzu Barista Hashim ɗan takara ne daga cikin 'yan takarar da mutanen Annabi za su zaɓa. Sauran kujera kuma ku mutanen Kano, ko da yake a cikin ku na ga ba mutanen Kano sun tafi, to su za su tsaya. To sai wani saƙo da nake so shi ma ku taimake ni da shi, don Allah. Don Allah ku taimake ni da wannan saƙo. Na faɗa a farko na ce muku an sace wayoyi a cikin jakata. An samu wasu dan na bar mota ta a jere ina hanya ina gaggawa rana ita ran Juma'a na samu wani kira da gaggawa cewa za mu je mu wani zama. To sai mota kuma ramukan nan na Abuja, daga Kaduna zuwa Abuja, ya karya mana shock ba. To muka bar, na bar mota ɗin, na ɗauki jakata na bar wanda muke tare da shi saboda gaggawar taron da aka ce za mu yi. To na ɗauki motar na sa amin jakata a ba mota. Wallahi an samu audacity, miraculously an cire wayoyin guda uku. To wai na rasa wayoyi. To akwai mutane da nake da magana da su musamman a wannan gaba. Kamar akwai mutane kawai dai duk wanda ya san muna tattaunawa da shi, don Allah ya san in ya ji shiru ko ya neme ni ya ji shiru, wayar ce babu. An dai dawo da layi guda ɗaya, ɗaya ya ƙi dawowa saboda an je an bincika akwai wani abu a kai na sauyin suna. To in Allah da dai za a gyara, amma ɗaya ya dawo dai. Kawai abin da nake ƙoƙari na faɗa shine duk wanda ya ji wannan saƙo, don Allah ya neme ni, ya tura min da saƙo a layuka na, musamman hotline ɗina, sai a tuntuɓi makusanta. Don Allah su sani ina musamman daga Adamawa ɗin nan, akwai wani mutumi na mutum daga Adamawa da muke ta magana da shi. Don Allah ya yi ƙoƙari ya neme ni, don Allah ya yi ƙoƙari ya neme ni, don Allah ya yi ƙoƙari ya neme ni. Akwai kuma wani mutum da yake daga Zamfara, amma shi ya ce ɗan ko Sagagi ko Gwangwazo ne, amma dai yana aiki a Zamfara. To ya nemi littafa na, na kuma ce zan haɗa shi da wani yaro a Kano wanda zan yi ƙoƙari ya sama masa littattafan nawa. To zai ji shiru, wallahi shi kuma wayarsa na rasa, na rasa sunan da na yi saving, to kuma ga wayoyin ma sun tafi. To shi ma in ya ji, to Allah wayata zan faɗi wadda zai iya tura min da saƙo, 08022264500. In ya tura da rubutu, in Allah da in na buɗe zan gani. To kuma akwai hotline ɗina wanda shine babban layi, to kuma in Allah da dai za ku, in kuka bincika 'yan uwa za ku samu. To wannan saƙo ina so ya tafi saboda abin yana mun ƙuna. Akwai mutanen da suke da alƙawari da ni kuma sun ji shiru, to ba ni da wayoyi, na rasa yadda zan yi magana da su. Wasu kuma na ajiye layin su, na rasa sunan da na ajiye saboda, amma ina sane da mun yi magana da su. To da Allah da kuka fitar da wannan abu za ku taimaka mun. Do Allah a fitar da shi saboda in samu in cika alƙawari, wataƙila mutane na buƙatar magana da ni ga abu ya yanke. To wannan dai a gurguje kenan. Ku mutanen Zaria sai ku je ku kamar ga waccan takarda ku ɗau lamba. Wannan dai shi ne a taƙaice. Maganar shari'a wannan na daɗe da gamawa, kuma ina so ku samu ƙarfin gwiwa. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kashe wannan magana ma baki ɗayanta, duk da cewa muna da wasu bayanai dai wanda muna bibiya mu tabbatar da su tukunna. Amma dai mu a ɓangaren mu ba za mu fasa abin da muke yi ba. In Allah ya yarda kuma Allah zai zamto tare da mu. Shi kenan ku? To shi kenan. To wannan sai ku kashe waya ɗin sai mu yi wannan magana don ba na son ta shiga. Yawwa, to na gode, na gode. Salatu salam, to salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.